Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da zuwa Makullin Gida. Idan wannan lokacinka ne ko lokacinki ne na farko, ki danna mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu masu ilmantarwa. Mun gode. Yau za mu yi bayani ne kan warin gaban mace, ya za ki magance shi. Ga kaɗan daga cikin abubuwan da ke sa gaban mace yana wari. Tafiya babu wando, rashin sanya takalmi ko da kuwa a cikin gida ne, daɗewa a kan masai toilet, rashin canza pants da wuri, yawaita cin ɗanyar albasa, istimna'i masturbation, wato mace ta biya wa kanta buƙata ta hanyar wasa da gabanta, tsarki da ruwan sanyi, rashin aske gaba, da dai sauransu. Ta yaya za a magance matsalar? Na ɗaya shi ne, ki dinga tsarki da ruwan ɗumi. Na biyu, ki dinga yawan canza wando kullum kamar sau biyu ko sau uku. Na uku, ki rage cin ɗanyar albasa. Na huɗu, a duk lokacin da kika kama al'ada ki dinga wanke gabanki da ganyen magarya da farin almiski. Na biyar, sannan ki daina tsugunnawa a kan masai toilet kina ɗaukar tsawon lokaci. Na shida, ki yawaita aske gaban sati sau ɗaya ko sau biyu. Na bakwai, sannan kada ki ringa saka pant da jiƙar ruwa a jiki bayan kin yi tsarki ko kin goge kafin ki sa shi. Na takwas, kada ki ringa barin iska tana shiga farjinki, musamman matan aure masu suna kwanciya babu wando, kuma hakan akwai matsala. Allah ya sa mu dace. Jama'a, a tabbata mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu masu ilmantarwa. Makullin Gida taku ce.